Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai saurare na tare da mu a kashi na baya, mun tsaya daidai inda aljani Abul Sihir ya cikawa jarumi Nusubul Ashman yatsunsa guda biyar a ƙirji, inda faratan suka nutse kuma suka bullutso ta gadon bayansa a lokacin da ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ko da aljani Abul Sihir ya zare yatsun nasa, sai jini ya feshi daga cikin raunukan biyar. Jarumi Nusubul Ashman ya sake kurma uban ihu, ya yi katantan wasa uku a tsaye, sannan ya sulale ƙasa yana kakarin mutuwa. Ko daga nan haka sai aljani Abul Sihir ya bushe da dariyar farin ciki, ya bayyana tsila a gaban jarumi Nusubul Ashman, ya ce, yaro man kaza, na yaudare ka a cikin gumurzun namu har ka sha'afa da neman taimako a wajen ubangijin naka. Yanzu gashi na samu nasara a kanka a bisa wannan sakaci naka. Ko da na ƙyale ka, ba za ka rayu ba sai ka mutu, amma lallai ba zan ƙyale ka ba sai na ƙarasa ladana ta hanyar yi maka kisan gilla domin ya zama na izina ga 'yan baya irin ka. Ko da gama faɗin hakan sai aljani Abul Sihir ya yunƙura ya kama kan jarumi Nusubul Ashman zai cizge daga cikin wuyansa. Lokacin da aljani Abul Sihir ya kama kan Nusubul Ashman da nufin ya cizge shi, kawai sai ya kame bakinsa ya wangame sakamakon wani mashi da ya hudo ƙeyarsa ya fito ta cikin bakinsa. Jikin aljani Abul Sihir na karkarwa, ya juya da ƙyar domin ya ga wanda ya soke shi da wannan mashi. Kawai sai ya arba da gimbiya Ramlatul Auliya a tsaye tana ta kirawo sunayen Allah tsarkaka. Nan take aljani Abul Sihir ya sulale ƙasa, ji kake tim kamar giwaye tara sun faɗi ƙasa a lokaci guda. Ko shurawa bai ƙara yi ba, nan take zama gawa. A sannan ne gimbiya Ramlatul Auliya ta ruga zuwa inda jarumi Nusubul Ashman ke kwance, ta riske shi jikinsa na ta karkarwa, idanunsa na lumshewa, rai na ƙoƙarin fita daga cikin gangar jikinsa. Cikin ɗimaucewa ta ci gaba da yi wa Allah kirari, tana tofa masa addu'o'in akan ramukan raunin nasa masu bulbulo da jini. Haƙiƙa Allah shine maji roƙon bawansa. Nan take ramukan raunin suka fara tushewa da kansu ɗaya bayan ɗaya, har suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. A sannan ne idanun jarumi Nusubul Ashman suka buɗe sarai, sai ya miƙe zaune zumbur a razane. Ko da ya ƙyallara ido ya ga gawar aljani Abul Sihir a gefe ɗaya, kuma ya ga gimbiya Ramlatul Auliya zaune a gabansa tana dariyar farin ciki, sai ya cika da tsananin mamaki. Ya dubi ƙirjinsa ya ga babu rauni ko ɗaya daga cikin raunukan da aljani Abul Sihir ya yi masa. Sai ya dubi Ramlatul Auliya cikin murmushi mai taushi ya ce, ba ni labari ya ke wannan 'yar sarki, menene ya faru gare ni bayan wannan aljani ya sumar da ni, kuma ya aka yi kika zo nan? Sa'ad da Ramlatul Auliya ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi, sannan ta ce, ya kai abin ƙaunata, kai sani cewar tun a sa'ad da aka raba ni da kai aka tafi da mu zuwa kurkuku, har zuwa sa'ad da na zo na riske ka a cikin ɗakin da aka kulle ka, ban sha'afa da yin addu'a ba kawo zuwa shigowar mu cikin wannan kogon bauta na arnan daji. Tun sa'ad da kuka fara gumurzu da wannan takadarin aljani, sai na zauna a bayan wani wanki da na gani a bayan wancan dutse, na ci gaba da karanta addu'o'in neman tsari. Lokacin da na juyo, sautin ihunka ne gami da faɗuwarka ƙasa, na miƙe tsaye zumbur na leƙo inda kuke. Duk irin bala'in da ke faruwa a cikin kogon dutsen nan dangane da rugurgujewarsa da faɗuwar duwatsu, babu abin da ya same ni. Ko da na ga wannan aljani na tsaye a kanka yana hirin ƙarasa ka, sai na juya da sauri na ɗauko wani mashi da ke jikin gunkin da ke bayana na cillo masa, ina mai kiran sunan Allah a cikin zuciyata. Kawai sai na ga mashin ya soke shi a ƙeyarsa ya fito ta bakinsa. Take ya ƙame kuma ya ɓingire ƙasa gefe ɗaya matacce. A sannan ne na rugo gare ka a ɗimauce, Ko da na iso na ga halin da kake ciki, sai na kama yin addu'o'i ina tofawa akan raunukan da ke kan ƙirjinka. Ai kuwa take na ga ikon Allah. Raunuka suka haɗe suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Ko da Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai jarumi Nusubul Ashman ya ɗaga kansa da hannayensa sama ya yi wa Allah godiya, sannan ya miƙe tsaye zumbur ya je kan gawar aljani Abulsir ya sa takwabinsa ya yanko kansa. Daga nan kuma ya je ya tsoma battar ruwansa a cikin ruwan Samsal Bahar ya cika ta, ta cika, ya juyo ya dubi Ramlatul Auliya ya ce, zo mu fice daga cikin kogon nan. Nan take kuwa ta miƙe da sauri ta bi suka nufi ƙofar fita daga kogon dutsen. Duk wannan baƙin gumurzu da ake yi a cikin kogon, ɓangaren da ƙofar kogon take bai yi komai ba, kuma ƙofar na nan daram kamar yadda take a kulle, ko motsa ba ta yi ba. Ko da suka iso dab da ƙofar sai suka tsaya suna kallonta kawai a lokacin da hannun daman Nusubul Ashman ke riƙe da kan aljani Abul Sihir, ɗaya kuma hannun kuma na riƙe da takwabinsa guda wacce ta rine da jinin Abul Sihir. Battar da ke ɗauke da ruwan Samsal Bahar kuwa tana rataye a ƙugunsa ɓangaren cinyarsa ta hagu. Cikin tsananin damuwa da kaɗuwa, Ramlatul Auliya ta dubi Nusubul Ashman ta ce, yanzu ta yaya za mu iya buɗe wannan ƙatuwar ƙofa mai tsananin nauyi, alhalin na ga sai ƙarti majiya ƙarfi kimanin mutum 100 sun haɗa ƙarfi suke iya buɗe ta? Ko da jin wannan tambaya, sai jarumi Nusubul Ashman ya yi murmushi a gare ta, maimakon ya ba ta amsar tambayar da ta yi masa sai ya ce, ina godiya a gare ki a karo na uku bisa ceton rayuwata da kika yi. Tabbas in ba don ke ba da tuni yanzu na daɗe da zama gawa. Ramlatul Auliya ta girgiza kai ta ce, a'a, ba ni ce na kuɓutar da kai ba, Ubangijin Musulunci ne ya ceci rayuwarka bisa neman agajinsa da na yi. Ko da jan haka sai Nusubul Ashman ya yi murmushi ya ce, madalla da ‘'yar uwata musulma mai tunatar da ni gaskiya da zahiri. To ki sani cewa wanda ya ceci rayuwata da taki a cikin wannan kogon dutse shine zai ba mu ikon buɗe wannan ƙatuwar ƙofa mu fita. Yana gama faɗin hakan sai ya ƙarasa bakin ƙofar ya sa hannunsa mai riƙe da takobi ya tura ƙofar. Take kuwa ƙofar ta kama buɗewa a hankali har ta buɗe wanwar. Sai ga su sarkin arna shi da jama'ar birninsa gaba ɗaya, mazansu da matansu, yara da manya a tsaitsaye riƙe da muggan makamai yaƙi a hannunsu. Ko da suka yi arba da jarumi Nusubul Ashman suka gan shi riƙe da kan aljani Abul Sihir, sai dukkanin suka zube ƙasa suka kama yi masa sujjada. Cikin tsananin sauri Nusubul Ashman ya daka musu tsawa suka mimmiƙe tsaye. Kawai sai Nusubul Ashman ya dube su ya kama yi musu magana, kuma a cikin yarensu yana mai cewa, ina hankalinku ya tafi ne ya ku waɗannan halitta? Shin wannan ba kan Ubangijin da kuke bautawa ba ne a hannuna? Yin ta yaya mutum zai iya kashe Ubangijin da ya halicce shi? Ashe lallai wannan ba Ubangiji ba ne, kawai shaiɗanin aljani ne wanda ya yi ta yaudarar iyayenku da kakanninku har tsawon shekaru masu yawa suna yi masa bauta. Ku sani cewar Ubangijina shi ne wanda ya halicci mutane da aljanu, kuma shi ne wanda ya halicci duk wata halitta da sama ta sama da ta ƙasa, kuma shi ne yake sarrafa su, ya kuma raya su a lokacin da ya so, kuma ya kashe su a duk sa'ad da ya ga dama. Kun ga kenan, mu mutane bai kamata mu bauta wani mutum ba ko aljan. Ubangijin da ya halicci komai da kowa shi ne ya bani sa'a da jarumtakar da na sami nasarar kashe wannan aljani. Haka kuma ban iya yarenku ba, ban taɓa jinsa ba ma sai da na zo garinku, amma yanzu da na roƙi Ubangijin Musulunci ya sanar da ni shi, sai ya koyar da ni har nake iya magana da shi. Shin yanzu kun gaskata zance na kuma kun amince za ku karɓi addinin gaskiya wanda shine addinin Musulunci? Ko da jin wannan tambaya sai sarkin Arna ya buɗi baki ya ce, ni da jama'ata gaba ɗayanmu mun gaskata babu abin bauta da gaskiya sai Ubangijin Musulunci. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe jarumi Nusubul Ashman ya ƙwalla kabbara mai ƙarfi. Nan take biyawa su sarkin Arna kalmar shahada suka maimaita. A sannan ne sarkin Arna ya aika kurkuku aka zo da su jarumi Nusubul Ashman. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba.
Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode. Bashir Abdul.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.